Amma wannan tambayar da ke cewa idan mace tana ganin jinin da ba na haila ba, shin za ta daina yin sallah ko yaya al'amarin yake? Amsar wannan tambayar, jinin da mace take yi a cikin rayuwarta iri uku ne. Jini wanda mace take yi a cikin rayuwarta iri uku ne. Jini na farko shine jinin haila, wanda jini ne wanda mata sun san shi da kalar shi da siffar shi da irin nau'in iskan da ke gare shi. Allah ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Da haka idan mace tana jinin haila ba a kusantar ta ta ɓangaren kwanciya, ba a kwanciya da ita, ma'ana ba a jima'i da ita, kamar yadda ba ta yin sallah, ba ta yin azumi, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha. Amma azumin da ta sha na Ramadana za ta ramka shi, amma su salloli ba za ta ramka su ba. Abin da ya shahi sauran mu'amala, kamar cin abinci tare da mai jinin haila, kamar kwanciya da ita akan shinhiɗa guda ɗaya, ko ruha tare da ita a cikin bargo ko kuma dara guda ɗaya ita da mijinta, wannan duk baya da laihi. Ba laihi su yi wasa, su rungumi juna da sauran duk ababen da suka ga dama, kamar yadda annabi ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah. Idan mace tana jinin haila, mijinta yana iya yin komai da ita, komai da ka sani wanda ya halatta a yi da mace ya halatta ya yi da ita. Jima'i ne kawai, kwanciyar aure ce kawai shine aka hana su. Wannan jini na farko kenan. Jini na biyu shine jinin biki. A lokacin da mace ta aihu, jinin da yake zo mata, wannan jinin shi ake kira jinin biki. Shi kuma hukuncin shi da hukuncin jinin haila da ijma'in malamai ko saɓani babu, kamar yadda Imam Nawawi yake faɗa, wannan baya da bambanci. Yadda mai jinin haila ba a jima'i da ita, haka mai jinin biki. Yadda mai jinin haila ba ta sallah, haka mai jinin biki. Yadda mai jinin haila ba ta azumi, haka mai jinin biki, sai dai suna ramku su duka, ma'ana azumin da suka sha. To in sun gama jinin hailan nan ko kuma sun gama jinin bikin nan, to za su zo su yi wanka. Wankan da ake yi na jinin haila da na jinin biki duk irin wanka guda ɗaya ne, niyyar ce kawai ta sha bamban, kamar yadda ɗaya yake da wankan janaba, dukkan su iri guda ne, niyyar ce ta ainihin sha bamban. Jini na uku wanda mace take shine damul istihada, jinin rashin lahiya, wanda shi ba jinin haila ba ne, ba jinin biki ba ne, wayanna ma rashin lahiya ne ga mace. To wannan jinin akwai shi da babu shi duk abu ɗaya ne. Ma'ana bai hana ta sallah, bai hana ta azumi, bai hana mijinta yayi jima'i da ita, yayi kwanciya da ita in ya ga yana iya cikin wannan jinin. Kawai abin da akwai shine idan lokacin sallah yayi za ta yi tsalki, za ta yi tsarki, ta je ta yi ainihin yin sallar ta. Wallahu ta'ala.